A yanzu haka mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau muna ɗauke da bayani da kuma hira ta musamman da aka yi da Janar Abdurrahmani Tchiani, jagoran juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙungiyar CNSP ta ceton ƙasa kuma jagoran tafiyar ƙungiyar AES, wanda ya dura ƙasar Togo ya yi jawabi daki-daki, dalla-dalla ga al'ummar Jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Togon tare da dandazon al'umma na ƙasar Togon. Duk dai bayanai ne masu ratsa zuciya da tabbatar da ci gaban Jamhuriyar Nijar nan ba da jimawa ba, inda ya jawabi daki-daki, dalla-dalla, wanda ya ratsa zuciyar al'umma dai da suke sauraron wannan jawabi nashi. Kamar yadda mai sauraro kai ma za mu so ka zauna ka gyara zama domin jin cikakken bayani daga bakin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, cikin ƙarfin gwiwa da kuma dogaro ga Allah yake jawabinsa tare da yunƙuri na ganin cewar Jamhuriyar Nijar ɗin ta fita daga cikin hali da 'yan baranda suka sa ta a ciki kamar ƙasashen Turawa tare da azzaluman 'yan demokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar ɗin. Kai dai kawai mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Shine na ce muna yi muku godiya, godiya bisa kai ga kyaukyawan tarbon da kun kai muna tun hilin jirgi zoke nan wurin da muke zamne tare da ku muna tattaunawa. Wannan taron da kun kai, ko Nijar an ka yi shi, ba a ce an yi taron da ya yi haka. Godiya ta biyu shine tunanin da kun ka samu lokacin da an ka buɗe asusun ƙasa na ceton ƙasa. Ku ne diaspora ta farko wadda ta yi tarbace sai da ta tarbata miliyon na biyan miliyon har miliyon 100. Kun ka kai su, kun ka ba mutane sun ka kai, sun ka ce ga sunan 'yan Nijar da a zamne zaman lahiya ƙasar Togo. Kun ka ce wannan gudunmawa ku ne da kun ka kawo ma wannan asusun. Mun ji daɗin shi ƙwarai. Ku ne na farko waɗanda sun ka kai, kuma ku ne na farko waɗanda sun ka kai abin da wani bai kawo bayan ku ba. Na gaye shi da Zabarmanci ba don mun rena abin da waɗansu sun ka kawo ba, tunda ana ga kaiwa, ana ci gaba ga kaiwa. Amma wanda yi mai alheri, wanda yi ma alheri, wanda yi ma ƙasa alheri, ka gai, ka ce ya yi alheri. Alheri ne kun kai ma ƙasa wanda ya cancanta a gaye shi. Zaman da kuke yi, zaman lahiya da ku da abokan zaman ku 'yan ƙasar Togo waɗanda sun ka karɓe ku da hannu bui, sun ka ba ku mazamni cikin kwanciyar hankali da wadata. Wannan manyan sun ka gaya muna, mun ji daɗin shi ƙwarai, kuma muna yi muku godiya bisa kai ga wannan hali. Tunda ɗan Nijar akwai zuciya, amma ba a san shi da shiga harakar da ba tashi ba. Ita zuciya akwai ta, mun san da akwai ta. Amma ba mu da karambani. Kurdai da ƙasar da ta karɓe mu da hannu biyu kamar ƙasar Togo, waɗanda shugabannin ƙasa wannan su ne an maharin yau in ana ci ana sha Nijar su ne dalili. Kenan da sun ka gaya muna kuna zaman lahiya da lumana da mutanensu, mun ji daɗi ƙwarai, kuma muna yi muku godiya. Kamar wadda ni gaya ma masu jin harshen Zabarmanci, na ce rana da 26 na watan Julai mun yi juyin milki. Da mun kai juyin milki kuma abu ne mun ka gani, Allah yana gani, da in mun bar shi ya ci gaba, to da yau wani zance ne aka yi ba zancen Nijar ba. Da ni ba ni nan gabanku, Ina yi muku zance na 'yan Nijar da Togo, da wani zance ne, tunda Nijar ɗin duka da yanzu ta tayi wani waje, babu ta. To abin da Allah bai ɓata ba bai ɓaci, zancen ƙasa ne. Kuma tun da abin wannan ya fara, babu ɗan ƙasar Nijar da ya gwadi wani zance da ba zancen ƙasa ba ne. Yau wata 4 muna cikin takunkumi, wata 4 'yan Nijar na taruwa, in ka gansu da wata tuta ta Nijar ce ba ta wani wuri ba ce, sai ƙasashen da sun ka kama muna. Babu zancen siyasa cikin masu katsayar gwai waɗannan. Akwai ƙasashe, aminan ƙasashe waɗanda sun ka tsaya sun ka yi lissahi, sun ka ce mutanen nan ba kirarin kai musu hari aka yi ba, tambaya aka yi a san menene dalili, menene maharin wannan abin da ya faru. Cikin ƙasashen nan sun ka ce ba su yarda a kai muna hari ba. Kun ji su, na gaye su. Akwai Mali, akwai Burkina Faso, akwai Guinea wani lokaci, kuma akwai 'yan uwanmu, aminanmu na ƙasar Togo. In yau ina nan zamna daren daƙam, ina magana da ku, dan Togo sun kama muna ne. Muna yi musu godiya, tunda abin da sun ka yi, Allah ɗaya zai saka musu da alheri. Yanzu abin da a gabanmu, yaya za mu kyautata rayuwar 'yan ƙasar Nijar? Tunda 'yan ƙasar Nijar na cikin ƙasa da na ƙasashen waje duk sun ka tashi sun ka kama muna. To amana ce babba da a bisa kanmu. Sai da ku da mu, mu gama hannu, mu gama ilmi, mu gama nazari, mu hiddo ƙasanmu cikin lalan halin da ta shiga shekara 65 da an ka sa ta ciki. Shi a doka da muna nan muna ɗauka, kuna ji, guda baya da guda, guda baya da guda. Na farko dai, ƙasashe waɗanda muke da gani suna kula da alaƙa da mu, ba ta minahici ba, ba ta zamba ba, ba ta ƙeta ba, ba ta cin amana ba, mu yi hulɗa da su. Ta'addanci da ya gallaza ma 'yan ƙasar Nijar, an ce mu talakawa ne, kuma kwanciyar hankalin ma ba a barin mu cikin shi. Wannan abin mu samu mu kare shi, mu samu kwanciyar hankali, 'yan Nijar su samu kwanciyar hankali cikin talauci kan arziki ya zo, kuma arziki insha Allahu zowa zai yi. Wannan shi an matakan da muke nan muna ɗauka. Takardu na ga biyar takardu. Duk abin da an ka dabaibaye shekara 100 da wani abu, muna nan muna walwale shi kaɗan, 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 kaɗan. Ɗan adam ne adda gaugawa, amma abin da an ka kulle in ba ka walwale shi ba ne, tahiyar ka ba ta yi. To nasaru kuma cikin takardu ne sun ka dabaibace mu. Cikin takardun nan za mu shiga mu walwale wannan kulli. Muna roƙonku ku ci gaba da hankuri, ku ci gaba da kula da 'yan uwa da sun ka tsaya waɗanda a can Nijar masu ƙaramin hini, mai iya taimakawa ya taimaka. Sai lokacin da haƙonmu ya cimma ruwa, insha Allahu kuma haƙonmu zai cimma ruwa. Radda haƙonmu ya cimma ruwa, gaba ɗai za mu tashi mu ce gara da an kai. Don mu in haƙonmu bai cimma ruwa ba, kenan wannan lokacin da mun ka zo mun ka ɓata, mun mai da 'yan Nijar baya, ba wannan a fatanmu ba. Mu mai da Nijar gaba, kamar wadda mun ka ce Nijar tana iya zama gaba. Mu walwale wani ɗarmu duk da an kai na cikin takarda, Nijar ta zan sahun gaba. Wanda duk ya ci arzikin ƙasa yana amayo shi, tunda arzikin ƙasa ne, ba arziki na ne ba, ba nashi ba ne, ba na wani ba ne, na ƙasa ne. Zancen ƙasa kuma zancen ƙasa ne. Ceton ƙasa sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye, Tsayin daka, babu son rai, babu son zuciya, babu bara-bara, sa'annan za a ceto ƙasa. Wannan shi za mu yi kuma tare da ku, kuma da gudunmawarku. Allah ya gwada muna mun cika guri na ceton ƙasarmu Nijar.
To wannan kenan. Mai sauraro, jawabin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, ka saurara yayin da ya kai ziyara ta musamman zuwa ga ƙasar Togon, inda ya jawabinsa a gaban dandazon al'ummar jamhuriyar Nijar mazauna ƙasar Togon tare da al'ummar Togon dai baki ɗaya ɗan kwasakaf guri guda. Bayani ne dai mai ratsa zuciya tare da ƙarfafa gwiwa ga al'umma da kuma ba da haƙuri wajen cewar al'amari ne aka kwashe shekara wajen 100 ana yin sa, tufka ce dole sai an bi ta a hankali wajen ganin an warware ta domin a ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin a gaba, wanda ya bayani akan Yahudawa da kuma sharrin 'yan demokuraɗiyya wanda suka ƙuƙƙulla wasu lamura a cikin littafi na takarda. To don haka ya yi bayani akan za su shiga cikin takardun nan don warware komai da komai. Haka zalika ya ƙara da cewar zancen ƙasa na 'yan ƙasa ne, ceton ƙasa ma dole sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye sun ba da gudunmawa wajen ganin an ceci ƙasar bisa dogaro ga Allah tare da adalci da kuma gaskiya da riƙon amana. Inda dai Janar Abdurrahmani Tchiani kullum a cikin jawabinsa yana ɗauke da kawo al'amari da ya shafi Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, wanda kusan yana danganta nasararsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi ke yi kuma shi zai bashi nasara wajen ganin ya ciyar da jamhuriyar Nijar gaba, amma tare da goyon bayan al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda ya godiya ga mutanen Togo bisa goyon baya da kuma yunƙuri da suke yi wajen ganin al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin sun zauna lafiya kuma sun sami yalwar arziki, musamman ma wanda suka tarbe su suka kuma ba su masauki a ƙasar Togon. Haka zalika ya jinjina ga wasu ƙasashe da suka mara musu baya irin su Mali, Burkina Faso da shauran irin ƙasashe su Gini da shauran ƙasashe dai da dama, wanda jamhuriyar Nijar dai a yanzu haka za mu ce a yau ɗin nan dai yau ta fi jiya, kuma al'umma na ci gaba da sa rai ga Janar Abdurrahmani Tchiani kuma da goya masa baya. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya dafa masa, ya wuce masa gaba, ya sa al'amarin ya zamo mai sauƙi, ya kuma kawo ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka ko kuma tsokacinka ko wani rahoto ko wani saƙo da kake ɗauke da shi ta cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma baki ɗaya, da ni da kai da kowa da kowa. Allah ya mana albarka ya kuma sa mu gudu tare mu tsira tare, ya ceci ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausa.